Can jihar Delta kuwa, wasu masu garkuwa da mutane ne suka yi matuƙar ɗaurewa al'umma kai bayan da suka nemi a biya kuɗin fansar wani likita da wani direba da yake aiki a filin jirgin saman jihar, waɗanda suka sace su kuma suke ci gaba da garkuwa da su. Masu garkuwa da mutanen tun da farko sun nemi a biya su naira miliyan 15 domin su saki mutanen guda biyu, amma saboda ko dai rashin kunya ne ko kuma samun waje kifi da kukan wanka, sai gashi masu garkuwa da mutanen guda biyu bayan sun nemi naira miliyan 15 kafin sakin mutanen, sai kuma suka nemi 'yan uwan waɗanda ake garkuwa da su da su yi wa Allah idan sun tashi tafiya kai waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 15 ɗin, su tafi musu da shinkafa da faduka, wato jollof, da kuma lemo mai ɗan sanyi da ke ƙara kuzari. A lokacin da masu garkuwa da mutanen guda biyu suka kira 'yan uwansu suka shaida musu wannan zance, saura ƙiris wanda yake riƙe da wayar ya bushe da dariya, amma sai ya ƙarfin hali ya ƙi yin dariyar don kada ya fusata masu garkuwa da mutanen. Kuma fa haka aka yi, tuni suka dafa shinkafa da faduka, kuma suka ratsa wani kanti suka sai lemo mai ɗan sanyi, suka shiga da shi cikin daji da waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 15 suka miƙa wa 'yan bindigar. Suna cikin nishaɗi suka zauna suka cinye wannan abinci. Mai taimakawa gwamnan jihar Delta kan harkokin bunƙasa rayuwar jama'a, Harrison Gwamnishu, ya tabbatar da hakan. To ko menene yake janyo 'yan bindiga masu garkuwa da mutane na gindaya irin wannan sharaɗi na cewa bayan an ba su kuɗi sai kuma an ba su wasu kayan more rayuwa, musamman babur ko kuma dafaffen abinci? A wani lokacin ma an jiyo wasu masu garkuwa da mutane a arewacin ƙasar nan sun nemi daddawa da yajin barkono, wani lokacin har da gishiri. Ga ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan Najeriya mazauna Kano a ganawarsu da Abubakar Sabi'u Karkasara da su ma wannan lamari ya ɗaure musu kai.
Lallai ta so mu kare musu, tunda har suke neman abincin da za su ci, especially jollof rice. To kawo kuwa babu sakewa a tare da su. To in Allah da muna ta addu'a, Allah ya ƙara tona musu asiri. Insha Allah ba za su samu abin da suke so ba. Muna nan muna ta taya a gwamnatin tarayya addu'a da gwamnatin jihohi. Ubangiji Allah ya ƙara sa su zage dantsi, su ƙara ɗaukan matakai na tsaro akan jihohi da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya da zaman lafiya.
To ai abin dariya, dan bindiga da yake karɓar miliyoyi a daji yana magana cewa a haɗo da jollof, to ina kuma ga wanda yake waje? A to ai kaga wanda ƙasa sai dai bi addu'a Allah ya mana maganin abin da yake damun ba. To su ma fa kenan da suke karɓar miliyoyin kuɗi a hannun jama'a suna magana a haɗo da jollof, to mu na waje kenan me za mu ci? Mu me za mu ci mu da muke waje? To kawai dai fatan dai Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ya mana maganin su, su fito waje kawai a haɗa a ci gaba da rayuwa, tunda suna can da maƙudan kuɗaɗe suna kiran a miƙo na jollof ko a miƙo jollof a dafi. To kaga ai ba labari.
Tab, ai ko in ni ne da sun ci jollof. Dan sai na samu su shinkafar bera a ciki.
To in suka ce a ci har da kai kuma fa?
Ta kuɗa kawai zan yi wallahi, mu ci tare mu mutu gaba ɗaya, na san na yi jihadi, an rage mugun iri.
To dama dai idan tururuwa ta so lalacewa sai ta fara fuka-fiki. Daga jihar Borno kuma, Kabiru Abubakar Sheshe ya sake lalubo harshen gargajiya na jihar da ake amfani da shi a cikin rahotonsa na ƙalubalen da harsunan Najeriya ke fama da su na ɓacewa akan doron ƙasa ko kuma ya ci gaba da wanzuwa idan har an ɗauki matakin da ya dace.